Ɗan uwa, ka daure ka danna mana alama ka like ɗin nan, sai ka taɓa wannan subscribe ɗin, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, za ka taɓa start ɗin nan. Nan kuma sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Idan kai ɗan Najeriya ne, to gashi nan tana kan Najeriya, sai dai ka taɓa next ka wuce. Idan kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne ba, to ga ƙasashe nan iri daban-daban, sai ka shiga ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Bayan ka zaɓi ƙasar da kake ciki, sai ka taɓa next ɗin nan. To sai ka zaɓi layin da kake, idan dama ka sa mata layi, tana da layi, to sai ka zaɓi layin da kake so ka yi amfani da shi a matsayin network ɗin wanda ka san kuma kana da data a cikinsa. Wanda ka san kana da data a cikinsa. Bayan ka zaɓa, sai ka taɓa next ɗin nan. To gashi nan, a nan za ka yi connecting na hotspot ɗinka na wata wayar. Sai ka je ka kunna wata wayar taka, ka kunna hotspot ɗinta, ka tabbatar kuma wannan wayar taka kana da data a cikinta. Sai ka yi connecting ɗin hotspot ɗinka. Idan kuma ba ka da shi, to mu nan da yake mun sa layi kuma layin namu ina da data a ciki, ko kai ɗin idan ka za ka yi wa taka ko kuma ta wani ɗan uwanka, to da ka sa, idan ka sa layin ka, gashi nan za ta nuna ma "Use mobile network for setup", to sai ka taɓa shi ka shiga kai tsaye ka yi connecting ɗinta. Idan kuma ba ka da shi, sai ka kunna hotspot ɗinka na wata wayar, sai ka taɓa wajen search all WiFi network ɗin nan, za ta kamo ma WiFi ɗin hotspot ɗin waccan wayar ɗin, sai ka yi connecting sai ka wuce. To amma mu yanzu za mu yi amfani da "Use mobile network for setup". Sai ka taɓa continue. Sai ka sa wannan good ɗin. Sai ka sake taɓa, ka taɓa next. Sai ka jira ta.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka danna mana alamar like ɗin nan, sai ka taɓa wannan subscribe ɗin, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora.